Suka zo wajena, suna zuwa ba abin da suka ce, kawai sai in kashe mota, dan dama na kashe tun tana sulo. Shikenan ban ce komai ba, kawai sai su koma bayan tayuna suna sara. Suna sara man tayu, sai na buɗe ƙofa, sai na hito na ce lahiya, ba wani bincike. Kawai suka kama saran tayu, sai suka wa cikina guda, wa cikina zai halba. Na ce ko halbi na za ka? Ya ce ba ka halba. Na ce to halbanni. Shikenan ana nan sai sara da bugu.
Sun ka kai sun ka ta sara?
Ni suka sara, kaga guda nan, guda na ga kai, guda na nan bayana. Shi ba askari ya ɗauki hoton sara. Shikenan ana nan sai na zabura in yi nan su tare, sun hi su 10.
Suna ta bugun?
Suna ta buguna. Wasu sun tare yara na sun hana su hito gaban mota. Shikenan suka ban har jini, suka buge ni na kwanta, jini gaba ɗaya ban gani. To ana nan kwanci sai ga shi wannan ba askaran Bashir ya zo. Yana zuwa ni da ɗaya ce wani abu bai ce wani abu da yake ni dai ba ga hayyaci na nake. Eh. Ya kama hannuna da shi da yaro na sun kama na ƙara faɗo, sun tada ni na faɗi. Daga nan ya bar shi ya wuce. Daga nan yaro na ɗan ƙara talallaba ta na ƙara faɗuwa, ya jira na ɗan ƙara huta zuwa can ɗan talallaba ya ƙara gushi da ni. Ana can sai ga ya kira 'yan uwan shi. Ya kira kwamandan askara ya ce ka san da kwasa kayan waɗanga wanga ban Allah ya ce.
Buhu nawa an ka sun kwashi maka a cikin gidanka?
Buhu abin da muka lissafa buhu 82 da rabi, rabin buhun masara.
Buhu nawa?
Buhu 82.
Sun ha kwashi a cikin
Suka kwashe. Da buhu 82 da rabi.
Yanzu wata nawa ko kwana nawa da faruwar wannan abu?
Yanzu yau mi?
Yau muna
Wagga Talata da ta wuce sati guda, wagga ta tahi ita magana sai gobe sati 2.
Gobe sati 2 da sati.
Sati 2 gobe. Da kuɗi.
Bayan sun kwashe ma da kuɗi nawa?
Da kuɗi naira 310, don su ba na ba ne na Dubu ɗari, wai dubu ɗari ya sani.
Naira 300 ko dubu ɗari
To don Allah a je a bincika kaya, in nashi ne a dawo, in ma ba nashi ba ne a dawo nan. Shikenan shi ba askaran nan sai ce mana, ya ce nan wurin to ai magana har ta kai ga sojoji. Shikenan ya muka to sai an je can wurin, ya muka ce ba matsala, sai aka tashi. Sai muka je har da spin the best, muka je wajen sojoji, sai su askara ba su je ba. Da muka je muka yi magana, shikenan shi wannan kwamanda na sojoji sai ya ce mani, aka mai magana, magana kaya ne wanda ka kwasa maka. Ya ce kai ne mai aje kayan barayi? Sai na ce a'a, ni kayana nake ajiyewa. Ba kai ba, kayan ka ne ba na barayi. Na ce ni kayana ne. Ya ce to shikenan, wagga magana gaskiya shi hatta kai ga babba ne. To don haka daɗa wani ya faɗa mai ya aka ana ganin wani abu ne zai yi don magana nan kawai ku tashi ku ta tafiya. Bayan na koma Madada, sai a ce mani ka in zo gidan nan, kullum cikin dare suna zuwa da marice suna zuwa.
Su 'yan askara?
Su askara. Da askara da 'yan sa kai suna zuwa, daɗa haɗe suke dai. Wani lokaci ba a gane wanga ba askari, ba a gane wanga ɗan sa kai. Duk dai haɗe suke, tunda abin su guda. Sai aka ce ko da yaushe suna zuwa. Yanzu haka koyo na kira makwabci na, na ce a gidan nan ruhe yake, ce gaskiya da an sa kwaɗo bugewa ake a shiga. Domin Allah shi yasa aka baya haka nan buɗe. Na ce to ba matsala. Shine nake son don Allah yadda Allah ya taimake ku na zo ga hukuma, ita a uwanmu, ita a ubanmu, a taimaka.
Yanzu kenan na farko dai a su askarawan da kake zargi su ma na aika aikar.
Ya wuce zargi.
Yawa, mu ai dole mu kira shi zargi.
Eh, tunda kai baka tabbatar
tunda ba kotu bace, kotu ka tabbatar da abu.
To gaskiya ne.
A kenan ita duk abun da ta sun ka ɗauka gidanka ba a mai ma da komi ba.
Ba abin da aka bani.
A kuma
Ba haƙuri, ba wani abu, ba abin da aka bani kuma.
To bari dan kuwa baya kaɗan, lokacin da duk zaman ka a wurin akwai wani zargi ko wani abu da an ka taɓa ma wanda har ya kai kila an ka ɗauke ka an haka ka wurin jami'an tsaro ko wani abu tare kama da haka?
Tun da nake ba wanda ya taɓa kai ni wajen jami'an tsaro, ko ban taɓa ɗauka wasu kayan laifi ba wanda aka kama ni, ba mu taɓa faɗa da ba. Babban tashin hankalin da ya wuce ni dai ƙauyen mu muna ɗarɗar, kuma na dawo gari kuma ga an sa man ido da ban san laihin da masu ba.
Kuma ga ka je wurin hukuma.
Kuma ga wajen hukuma na je ba wani takamaimai labari da ɗashin waya zan sa kaina, shine na rugo da gudu nan a Ga rayuwa na tana cikin
Kuma ga rayuwarka tana cikin
Su a gane mi asilar su, mi ya kawo su ko mi ke kawo su. Kuma ina kira ga shugaban askara na jihar Zamfara, wanda yake na san shugabannin ba su goyon bayan zalunci kai tsaye. Wannan matsala za mu fara tunkara ta kai tsaye Mu zauna a yi inviting ɗin kowane ɓangare, da shi mai koke a gabanmu da wayancan da aka cewa su yi ba daidai ba, a zauna a ga ina rashin daidai hito.
Alhaji Maniru.
Shekarun ka nawa?
Shekaru na za su kai 47.
Kai ɗan asalin ina ne?
Ɗan asalin Madaɗa ne, ɗan Sadau Koyan Bana Madaɗa.
A ƙaramar hukumar mulkin Maru?
Maru Local Government.
Nan jihar Zamfara.
Jihar Zamfara.
Me ya kawo ka ofishin hukumar right?
Abin da ya kawo ni, zalunta ta akai.
Suwa suka zalunce ka?
To, askarawa da Ɗan Sadau.
Me ya faru sun ka zalunce?
Abin da ya faru na farko dai, ni dai matsayina direba ne, kuma ni manomi ne. Ina tuƙi, na ɗauko kaya ranar Juma'a. A ranar Juma'a kasuwa.
Noma a tuƙin mi haka?
Mota.
Wacce irin mota?
Kanta.
Kana ɗaukar kaya daga ina zuwa ina?
Ina ɗaukar kaya daga Ɗan Sadau har zuwa ƙasashe. Ina zuwa Nijar, ina zuwa Jibiya, ina zuwa nan Zamfara mu aje kaya.
Wacce irin mota ce?
Kanta ce, Fisho piston 6.
Wacce irin, wani irin kaya kuka ɗauka?
Buhunna.
Buhu ko haci?
Buhunna na haci. Akwai shinkafa, akwai wake, akwai masara, akwai dawa.
Shekarun ku nawa kuna, ko in ce shekara nawa kana wannan sana'a?
Shekara ta nawa ina tuƙi? Zan kai wajen shekara kusan 20, dan dai na fara da gwab, na sai kanta, na koma na ƙara sayan wata bambalista, na dawo yanzu bara irin wal haka an ƙara aiki, Allah ya sa kuma na canza na kai ga fistin 6.
Masha Allah.
Eh.
To ina jin ka.
To shine na ɗauko ka, muna ɗauko kaya daga ƙauyen mu, ƙauyuka, muna shigo kasuwa irin ranar Juma'a kasuwar take ci daga ƙauyen mu ainihin Madaɗa. A ranar muna iya maya biyu, muna kawowa kasuwa muna ajiya. To tun maya farko sai na samu jarabta ga motar nan. Na matso ban ida kawa gari ba ta lalace. Muna gyara.
Misalin ƙarfe nawa?
Misalin tun ƙarfe 10 Na sahi muna gyara.
na sahi.
To da muna gyara, Allah ya jarabce mu ba a gyara ba har sai da aka kai kusan bayan ƙarfe 4 aka gyara wannan matsalai. An ta buga mota kuma ta ƙi tashi, sai aka tura ta ƙi tashi, ta faɗa wani rami da kaya.
Tana ɗauke da kaya kenan?
Ina ɗauke da kaya. Shikenan sai aka yanke shawara in kwanci stata in je gari a gyaro ta, in na zo a ɗaura, tun daga kaya ga jama'a ya za a yi ba ta turuwa. Sai na kwanci stata na je mai gyaran nan, gyara mai yawa ruwaya.
A wani gari ka zo da?
Ɗan Sadau. Da na zo nan ina ya gyara man, ana gyara har magaruba ta yi. Da magaruba ta yi na ce ka gani da kayan mutane bakin daji, kuma ga doka ta shigowa da ƙarhe in dare ya yi. To amma kuma idan ta kwana wurin.
Doka ce akwai?
Ba a shigowa, ba a hawan ƙarhe in dare ya yi.
Kenan ba a hawan mota, ba a hawan mashin?
Eh, ba a hawan mashin.
Daga misalin ƙarhe na zuwa ƙarhe na?
Misalin ƙarhe 9 ne abin da ya sama.
Ba a Ya can Ɗan Sadau?
Ba a hawan, eh. Ya Ɗan Sadau.
Da ma Zamfara baki ɗaya.
A dokance ma dai ga yanzu da aka canza, ƙarhe 6 ba a shigowa da ƙarhe.
Eh, can Ɗan Sadau.
Eh, Ɗan Sadau. To da aka yi magaruba sai na ce gashi lokaci ya dare ya yi, an yi magaruba ana gab da isha'i, bari in sanar da uban ƙasa.
Uban ƙasa na ina?
Na Ɗan Sadau, Nasiru Mulki.
Dama ya san ka, ka san?
Ya san ni, na san shi. Na ce ga abin da ke faruwa garin, da Allah ko za a taimaka man, ga inda kayan jama'a bakin daji, mota ta ta lalace ana gyara, sai yanzu aka gyara, sai ina dama in shigo da ita? Sai ya ce man in je ofishin askarawa. Da na je wurin, na je na kira shi, na ce to ban cimma kowa a wurin ba. Ya ce da Allah to in jira. Sai na jira, idan ina jira sai turo ma wani bashari.
Shi an ne?
Ba Ba askare ne. Ya zo da bindiga ta.
Kenan askarawa hukumar nan wadda gwamnatin
wadda gwamnati jihar Zamfara sassa, ana ce mai bashari. Ya zo da mashin ɗina da bindigar shi.
Bindiga wadda gwamnati
wadda gwamnati ta bashi. Shikenan sai na mai bayani, kaji mota ta ta lalace nan bakin ba nisa ƙwarai, amma kuma gashi dare ya ina gyara, sai yanzu aka gyara, ina son a taimaka min in shigo da motar nan. Ya ce ba matsala. Shikenan ya goya ne, ya ce mu je, ya kai ni bakin gari sai in gangare in ɗauro. Shikenan yana goya ni muna tafiya da ni da yaro na, yana riƙe da batur yaro na yana ɗaure da stata.
Sai ya dan ambata ma wata magana, wai kayan wa muke ɗauka? Ya ce ya kayan wa muke ɗauka? Kayan kasuwa ne. Tun da safe mai a farko ita ce, har yanzu Allah ya jarabce mu, har yanzu ba a zo aka aje ta ba. Shikenan sai ya je kai ne ya aje wannan. Daga nan bai ƙara cewa komai ba. Ya ce sanyi ma yake ji, idan ya aje ni, idan na ɗauro yana aje ni, sai ya ban lamba wai shi, ya ce to zai koma gida, sanyi yake ji, idan na taro mota in kira shi. Na ce ta.
Kenan kai ka sanar da hukuma don su ma esco.
Yau dan amma esco in shigo a sanar, saboda in ka san da doka.
Cewa a matsala ce ka samu, shi yasa ka shigo da Yana jin ka.
Ƙwarai. Ƙwarai. Shikenan sai ya ban lamba wa shi, ya ce idan na taro mota in kira shi. Da na je na ɗaura sitata, na tada mota, ko ta ya ban fara ba, na kira shi. Ya ce ka taso? Na ce na taso. Ya ce to. Na taho, na taho, na matso gari, dama ba nisa ƙwarai, sai ana ta hasken mu da hitila. Na ce to ko shine ya iso nan. To muna matsowa na ƙara kiran shi, ya ce ina ina? Na ce na kawo coci. Ya ce to in jira ya zo. Sai na kashe hitilan mota, dama ana ta haske na kayan iso. Na kashe hitilu don hawa welcome ne nasa, saboda dai a gane mota ce. Shikenan da na kashe hitila na bata tana sulu, wasu yara suka zo, matasan unguwa, sun kusa kawa gare ni, ba su wuce su uku ba, sai su kai tsaye, sai su koma nan baya, akwai wata kwalbati ƙofar gidan wani Sahara, shi an sakataren su, ina gana unguwar na 'yan sa kan ne.
Na sa kai na nan Sadau.
Eh. Eh, to shikenan sai suka yi mitin mitin, suka yi mi suka yi, muna dai hangen su da yake da ɗan sauran kusan haske haske haka.
Kenan dare bai ma ba.
Dare iyaka isha'i ba, bayan isha'i ne ba, ana gab da isha'i.
Kenan.
Eh, zuwa isha'i, zuwa dai isha'i aka yi wannan abu. Eh, don mun ban nan an yi magaruba, muka je lokacin da za mu dawo cikin ana isha'i ne, wasu sun gama, wasu ba su gama ba. Shikenan da aka zo sai suka zo wajena, suna zuwa ba abin da suka ce, kawai in kashe mota, dan dama na kashe tun tana sulo. Shikenan ban ce komai ba, kawai su koma bayan tayuna suna sara. Ah, suna sara man tayu, sai na buɗe ƙofa, sai na hito, na ce lahiya, ba wani bincike? Kawai suka kama saran tayu, sai suka wa ciki na guda, wa ciki na zai halba. Na ce ko halbi na za ka? Ya ce ba ka halba. Na ce to halbanni. Shikenan ana nan sai sara da bugu.
Sun ka kai sun ka ta sara.
Ni suka sara, kaga guda nan, guda na ga kai, guda na nan bayana. Shi ba askari ya ɗauki hoton sara. Shikenan ana nan sai na zabura in yi nan su tare, sun hi su 10.
Suna ta bugun.
Suna ta buguna, wasu sun tare yara na, sun hana su hito gaban mota. Shikenan suka ban har jini, suka buge ni, na kwanta, jini gaba ɗaya ban gani. To ana nan kwanci sai ga shi wannan ba askaran Bashir ya zo. Yana zuwa, ni da ɗaya ce wani abu bai ce wani abu, da yake ni dai ba hayyaci na nake. Eh, ya kama hannuna da shi da yaro na, sun kama na ƙara faɗo, tun tada ni na faɗi. Daga nan ya bashi ya wuce. Daga nan yaro na ɗan ƙara talallaba ta, na ƙara faɗuwa, ya jira na ɗan ƙara huta zuwa can, ɗan talallaba ya ƙara gushi da ni. Ana can sai ga ya kira 'yan uwan shi askarawa.
Wa kira askara?
Shi Basharin. Shikenan da ya kira 'yan uwan shi askarawa, shikenan sai suka zo suka ɗauke ni, suka kai ni asibiti, general asibiti.
Ta nan garin ɗan
Ta nan Ɗan Sadau. Da suka zo suka ɗaukan, suka kai ni nan, aka yi kiran likita, aka kira shi bai hito ba. Daga baya suka sake dawa suka ɗaukan, suka kai ni asibitin Ileja. Aka je aka tado.
Wata asibiti ce mai zaman kanta.
Eh, mai zaman kanta.
Ɗan Sadau.
Eh, asibitin kuɗi. Shikenan da suka kai ni nan, aka kira likitan, ya zo ya ma aiki. Da ya aka ma aiki, ba askaran ya raka yaro na gida, ya ɗauko man zane da wata riga, da yake yana da gida nan Ɗan Sadau. Shikenan sai suka zo ana man aiki, an gama aiki gaba ɗaya. Shikenan ba a abin nan ba. Ana gama aiki, daga nan ban ƙara ganin su ba da daddare. Suke nan suka wuce. Da safiya ta yi, lokaci dai aka sallama asibiti.
Kwanan ka na asibiti?
Kwana na guda da yini guda.
Eh, nawa ka kashe wurin?
Zan kashe kuɗi wajen sun kai, zan kashe kuɗi za su kai wajen 35,000.
Eh, duk kuma kai na kashe kuɗi?
Eh, ni na kashe kuɗin kaina.
Cikin
Eh. To da yake dai sauran wasu kuɗi, sai da na hito na ta sayan wasu abubuwa da suka ƙare. Shikenan da aka hito da na zo, baba na zo, wani baba na zo nan gani na. Da ya zo Ya ce mani, to ya ake ciki? Na ce to ni dai askara nan ba su dawo ba. Ya ɗauke ni muka je wajen uban ƙasa Nasiru Mulki. Shi kenan da muka je da shi, muka je aka mai sallama, muka gaisa, muka ce mun zo matsalar abin gada ya faru. Ya ce iya, ya san da shi tun da ya faru da daddare an sanar da shi, kuma ya rabu da hituwa tun da sahi sai yau saboda wagga matsalai. Shi kenan muka ce to yanzu ya za a? Ya ce to mu wasu muke mai ƙara. Shi kenan sai ya ce mana to gaskiya saboda Allah ya kira askara na ya masu haɗa saboda duk wanda ya zo.
Tun da kai ka ce waɗannan ma na aika aikar askarawa ne ko askarawa?
Waɗannan ba askarawa ba ne, wannan 'yan sa kan unguwa ne, amma ina zargin shi wannan basharin.
Mu je ci gaba da wani.
Yawwa, 'yan sa kan unguwa ne. Shi kenan sai muka ce mai, sai na ce mai, muka ce muna son mai ƙara. Ya ce mu to tun da dai ya riga askarawan nan ya kira su ya masu haɗa, duk abin da ya faru dalilin su ne, na dai sanar da su, me yasa su tsaya wurin haɗin iso ko kuma su sanar da mutanen wurin in ma ba su sanar da su ba? Ya ce to matsalar ta faru matsalar su ce askarawa. To amma kuma ya kira yaran da suka yi aikin nan, sun ce wai na je in an san masu bindiga, kuma sun ce na yi shigowa ta kai uku da mota da daddare. Shine sai na ce to ba matsala, idan aka zauna da su ai sai a gane mai gaskiya. Ni gaskiya haka da suka faɗi ba gaskiya ba ne. Shikenan sai ya ce to abin da za a yi, shi wanda ya riga ya aikata laifi zai kama, zai ta kame kame da ya samu hanyar hita. To abin da zai ba mu shawara, an dai riga an cuta man ya cuta, don duk wanda ya zo ya sanar da abu an zo ya shigo an samu ga matsala an cuce shi. Shawarar da zai ban, dan Allah in ban mu Allah, Allah ya saka mani, Allah ya isa mani. Shikenan muka ce to yayi, a matsayin yana ubanmu, yana uban ƙasa. Shikenan sai na yi haƙuri. Don ka zo na yi ta jinya, an yi wannan abu da Juma'a, an waye Asabar, na yi ta jinya zuwa Talata. Dama matana ta haihu, za a yi suna irin ranar Laraba, kuma can an mai haɗin dawa ta ƙauyen mu can, ƙauyen mu Madaɗa, don kusan kwanan ta biyu gona, yara na kwana gone. Sai na sa wani yaro ya ja mota ta, don ni ban iya ja mota.
Saboda hannunka.
Eh, saboda hannu na samu matsala. Ya je, to bai san hanyar da zai kewa wajen gonar ba, sai na ce bari in je in gwada ma hanya ka ɗauko man dawan nan. Shikenan mun je wurin ɗaukar dawan nan, ina ta yaro ya ci mana da mashin ranar Talata.
Wani dan unguwarku?
Wani yaro na, don matata guda ita ta hita gida nan, gidana da aka kewaye. Da ta hita ta ruga ta haɗi, aka ruga can aka tada yaro ya je cin mani can gona, ya ce gidana na nan an kewaye Ɗan Sadau, za a kwashe mana kaya. Shine sai na baro mota na taho, na zo nan garinmu Madaɗa zan taho, sai da ta suka hana ka in zo, don saboda idan na zo ana iya samun matsala, ana iya sarwantar da rayuwata, tunda wanda ya kewaye ma gida yana biɗakka har ya kai yana kwasan maka, kaga ba abin da bai iya faruwa. Shikenan sai su da ta sai suka taho, da suka zo lalle suka cimma abin nan, lalle an yi haka, suka koma.
Iyayenka kenan sun?
Eh, iyayena suka zo. Shikenan da suka koma.
Da suka zo Ɗan Sadau mi suka gani?
Da suka zo sun isko an kwashe kaya.
An kwashe kayan ka?
An raga saura.
Kamar sutura ko kuma kayan abinci?
Buhun na kayan abinci, masara, shinkafa, wake.
Shekarun ka nawa kai Ɗan Sadau da zama?
Shekara ta Ɗan Sadau za ta kai 8.
Kana zaune a Mata nawa gari ka Ɗan Sadau?
Ina zaune a Ɗan Sadau. Mata ta uku yanzu.
Duk nan cikin Ɗan Sadau kake zaune?
Eh, nan nake zaune da su da gidana. Eh. Shikenan, amma idan damana ta yi, saboda ƙauyen mu akwai sauƙi, yana ɗan zuwa can yana ɗan noma. Idan yana ɗan noma, idan damana ta yi, ina iya zuwa da mata guda ta ɗan kwana 2 in dawo da ita, ko kuma ta yi sati in dawo da ita, wata ta je.
A me yasa ka baro Madaɗa ka dawo Ɗan Sadau?
Abin da yasa na baro Madaɗa, lokacin barayi suka watsa mu.
Kenan dai matsalar ga ta tsaro da aka fama da
Matsalar ga ta tsaro, yawa, matsalar ga ta tsaro ita ta watsa mu saboda Allah. Aka yi yan kone-kone da kashe-kashe dai, wasu don yan uwanmu sun salwanta saboda Allah da dukiyoyi. Shi yasa na dawo Ɗan Sadau, na sai gida na zauna nan. To shine an zo an kewaye mani gida, an kwasan man kaya.
Muka dawo wan saki, muka zo wajen mai martaba emir, muka sallama muka Askarawa ne.
So ana kwasa maka? Waɗannan su kana tabbacin su askarawa ne?
Tabbat, saboda tabbaci na an kira kwamandan askarawa gaban emir, an ce ka san da kwasa kayan wannan? Ya ce ya sani. Kaga ina da tabbaci.
To shi dan me ko da ke kun ka zo wurin emir?
Da muka zo wurin mai martaba emir, shikenan sai muka ce ga abin da ya kawo mu, wanga bawan Allah kayan shi aka kewaye gidan shi aka kwasa. Sai aka ce kayanka ne, ka tabbata kayanka ne? Na ce na tabbata. Kana iya rance masu? Na ce ina iya rance masu. Shikenan sai ya ce mani shin ina iya noma buhu nawa? Sai na ce ina iya noma buhu 200, 250. Ya ce bara nawa ka noma? Na ce bara na noma buhu 180 ko da uku ne. Shikenan sai ya ce mani shin kai ina ka ga halin noma buhu 200? Ya ce mani kai na san abin da ake kashewa a noma buhu 200, kai ina ka ga su? Na ce ran kai daɗe, Allah ne ya hore mani, ina da dama.
Shi uban ƙasa.
Eh, shi emir ne.
Emir nan dan sa.
Eh, emir ɗan Sadau. Na ce to Allah dai ne ya bani saboda ba yi na bane.
Tunda ai wanda adda mota ma yana kasuwanci da tashi ta kai ne.
Yawwa.
Noma buhu 200 na bane.
To kaga kila shi ba bai fahimci noma ba ko kuma menene, ni dai ban sani ba. Shikenan dai aka gama wannan, ya dan mana faɗace faɗace haka, shikenan aka Ya mana faɗa mana noma buhu 200 kuma mu ɗauko mu biyo hanyar mu lahiya lau mu shigo gari.
Faɗan miyan maku?
Na ce mai to ran kai daɗe, mu dai wannan abu duk jarabta ce, kuma matsalar tsaron na mu ma tana shahuwar mu, haƙuri muke dan ana tare mu an shi buhu 2, buhu 1 har buhu 3.
Kuma ga an kashe maku yan uwa.
Yawa, ga an taɓa yawa. To ai kaga shi wannan to ya riga wuce, amma wannan shi zai ga kamar muna zuwa da su gaba ɗaya lahiya lau, ba a ce mu komi, kuma wallahi haƙuri muke. Ana iya ma aza mu kuɗi a ce sai mun bada.
Kun taɓa an taɓa aza maku wata wasu kuɗaɗe an kace ku biya?
To gaskiya ni dai in ba mota ta an taɓa riƙe ta daji aka aza mun kuɗi.
Su an azama kuɗin?
Barayi.
Sun ka anshe ta kana Sai da ta yi wata ko kwana nawa?
Suka riƙe ta can daji. A'a, ba ta yi wata ba, ta dai kusan sati. Dan ban nan ma bara ina wajen Sokoto ina aiki, sai wani ya ara min kuɗi nan aka anso.
Sai da ka biya nawa sun ka karɓe?
100,000, duka mota biyu ce aka riƙe, ina ga 280,000 muka biya. Eh.
Kun ka sun ka ba Ka hanya sun ka haɗu da kuke da sun ka anshe motocin su barayi?
Aka ba mu motoci. Eh, dan ni ba ni, wani yaro ya je da motar, ba gare ne an anshe ta ba. Eh, saman hanya suka anshe, suka sa su daji suka tsare. Eh.
To ina jin ka, sai emir ya ce mami?
To shi kenan sai ya kira kwamanda. Da ya kira kwamanda askara ya ce ka san da kwasa kayan waɗanga wanga ban Allah? Ya ce
Buhu nawa an ka sun kwashi maka a cikin gidanka?
Buhu abin da muka lissafa buhu 82 da rabi, rabin buhun masara.
Buhu na?
Buhu 82.
Sun ha kwashi a cikin
Suka kwashe da buhu 82 da rabi.
Yanzu wata nawa ko kwana nawa da faruwar wannan?
Yanzu yau mi?
Yau muna
Wagga Talata da ta wuce sati guda, wagga ta tahi ita magana sa gobe sati 2.
Gobe sati 2 da sati.
Sati 2 gobe. Da kuɗi
Bayan sun kwashe ma da kuɗi nawa?
Da kuɗi naira 310, don su ba na ba ne na ƙane.
Naira 300 ko dubu ɗari?
Dubu ɗari, wai 310,000, naira 310,000.
Dama ku al'ummar karkara kukan aje kuɗi jimilla ga hannu.
Eh, wannan ƙanina ne ya zo da su 500,000 ya aje, ya ɗauki 190,000. Don ni ban ma san da don akwai spend da muka zo ya yi aka lissafa mai, don saboda matan sun wace sun hirgita.
Matan ka duka?
Eh, mata na. Shin kuɗin na hannunsu ba su hannunsu, ba mu ganewa a lokacin da spend ya zo aka baya complete. To sai daga baya da aka ga matan suka ce su ba su ɗauki komi ba. Shikenan sai aka ga akwai 310,000. To shi spend bai rubuta su ba. To sai bayan haka nan suka dawo suka kwashe tumaki kwara shidda.
Tumaki naka?
Nau.
Su askarawa?
Ni adda guda, iyali na adda saura. Shikenan sai janareto lamba 13 na niƙa na babban janareto haka na markaɗe na niƙa, dan na yi murzan masara da shi shekara guda, sai na aji, na kwance shi na aji. To sai shi da sai jikunan yara na makaranta duk an kwakwashe su. Shikenan.
To shi sarki bayan haka ya faru sai ce muku?
Sai kira ba askare, kwamandan askara.
Ina nan Dan Sadau.
Na nan Dan Sadau.
Ka san da matsalar kwasa kayan gaban Allah? Ya ce ya sani. To don Allah a je a bincika kaya, in nashi ne a dawo, in ma ba nashi ba ne a dawo nan. Shikenan shi ba askaran nan sai ce mana, ya ce nan wurin to ai magana har ta kai ga sojoji. Shikenan ya muka to sai an je can wurin, ya muka ce ba matsala, sai aka tashi, sai muka je har da spin defense, muka je wajen sojoji, sai su askara ba su je ba. Da muka je muka yi magana, shi shikenan shi wannan kwamanda na sojoji sai ya ce mani, aka mai magana kaya ne wanda ka kwasan maka, ya ce kai ne mai aje kayan barayi? Sai na ce a'a, ni kayana nake ajiyewa, ba kai ba kayan ka ne ba na barayi. Na ce ni kayana ne. Ya ce to shikenan, ga magana gaskiya shi hatta kai ga babba ne. To don haka daɗa wani ya faɗa mai ya aka ana ganin wani abu ne zai yi don magana nan, kawai ku tashi kai ta taya can. Shi kenan muka dawo wajen mai martaba emir.
To su kayan suna wuruwa?
Suna wajen, ba mu san inda suka yi da su ba.
To shi sojan da ya ce magana ta kai ga manyan su, ku tashi ko wuce, sai ya ce ya?
Shi kenan ya ce mu tashi mu ci. Shi magana nan ta kai ga babba ne. Shi kenan muka koma wajen emir. To da muka koma wajen emir muka ƙara mai bayani, ya ce to, ya ce mu yi haƙuri har gobe, mu je mu dawo gobe. Muka ƙara dawowa gobe, sai ta waye muka kwana, Allah ya taimake mu muka ƙara dawowa. Muka ce ga abin da ya dawo da mu. Shikenan dai nan ma dai ba wasu maganganu.
Daga shi sarki?
Eh, ga shi sarki. Shikenan aka ƙara kwana 2, ya ƙara cewa a dawo gobe. Sahiya ta waye ranar Juma'a muka zo, an hito sallah muka zo, ba mu samu magana da shi daidai, muka yi magana da sakataren shi. Sai sakatare kace to don Allah mu yi haƙuri, ƙungiyar UNEL ta zo, jama'a gari dai an yi taro saboda
Kenan ƙungiyar UNEL wurin wasan ka zo?
Sun zo nan wurin mai martaba, wajen magana ta tsakani Duk sun zo, saboda suka ce, ya ce mana gaskiya.
wajen magana ka sun ka zo. Kenan kai memba ne na ƙungiyar UNEL ta masarautar Ɗan Sadau?
Kwarai, insha Allah memba ne. Suka ce ƙwarai gaskiya an shaide ni, na samu shaidu fiye da zato, kaya nawa ne, amma don Allah in yi haƙuri, ana bincike kwana 2 a samu a san yadda aka yi. Na ce to na gode. Shi ma ciyaman na union ya kira ni, ya ce don Allah in ƙara haƙuri kwana 2, ga ana bakin ƙoƙari. Shikenan na ce to. Shikenan ana nan sai dai ma dai na koma can ƙauye dai, saboda kaga wanda ake biɗa kila so ake asarwantar da rayuwata, saboda kashe mutum yanzu bai zama wani aiki ba, ba na bincike. Sai na kike na koma ƙauyen mu can
duk da iyali. Kwashe kayan ka da iyalin
kaya wanda suka ragu duk an kwashe an wuce da su waɗanda suka ragu. Su kuma kayan wannan da aka ɗan raga, akwai wani ɗan sanda a ranar da suka yi kwasa kayan, ya zo ya tsaye tsakani da Allah, ya yi ƙoƙari mun yaba mashi. Ya yi tsaye aka kwashe sauran kaya, aka je aka samu wurin da aka aje su.
Naka kenan?
Na wurin.
To Allah saka mai da
Amin amin. Don ina mai addu'a, ina ma kwan Rundunar 'yan sanda jiha addu'a, Allah ya saka musu da alheri da na Ɗan Sadau.
rundunar 'yan sanda jiha.
Domin Allah DPO Ɗan Sadau, Allah mai albarka da makarraban shi, Allah ya saka musu da alheri, don sun taimake ni da jama'a gari. Domin Allah, domin Allah, saboda Allah jama'a gari duk wanda na haɗu da shi zai ce Allah ya saka mu. Saboda ni dai ina tunanin tun zamana nan shekara nawa kai tun kafin in dawo nan, yaro da babba gwalgwado ya san ni tun ina kabu kabu. To ni dai ba a taɓa samu na da wata illa ba, in kuma ina roƙon dan Allah dan Annabi.
Bayan kun yanzu ka kwashe kayan ka kowa Madaɗa, me ya faru?
To abin da ya faru bayan na koma Madaɗa, sai a ce mani ka in zo gidan nan, kullum cikin dare suna zuwa da marice suna zuwa.
Su 'yan askara?
Su askara da askara da 'yan sa kai suna zuwa, da haɗe suke dai. Wani lokaci ba a gane wanga ba askari, ba a gane wanga ɗan sa kai, duk dai haɗe suke tunda abin su guda. Sai aka ce ko da yaushe suna zuwa. Yanzu haka koyo na kira makwabci na, na ce a gidan nan ruhe yake, ce gaskiya da an sa kwaɗo bugewa ake a shiga. Domin Allah shi yasa aka baya haka nan buɗe. Na ce to ba matsala. Shine nake son don Allah yadda Allah ya taimake ku na zo ga hukuma, ita a uwanmu, ita a ubanmu, a taimaka.
Yanzu kenan na farko dai a su askarawan Da kake zargi su ma na aika aikar.
Ya wuce zargi.
Yawa, mu ai dole mu kira shi zargi.
Eh, tunda kai baka tabbatar
tunda ba kotu bace, kotu ka tabbatar da abu.
To gaskiya ne.
A kenan ita duk abun da ta sun ka ɗauka gidanka ba a ma da komi ba.
Ba abin da aka bani.
A kuma
ba haƙuri, ba wani abu, ba abin da aka bani kuma.
To bari dan kuwa baya kaɗan, lokacin da duk zaman ka a wurin, akwai wani zargi ko wani abu da an ka taɓa ma wanda har ya kai kila an ka ɗauke ka an haka ka wurin jami'an tsaro ko wani abu tara kama da haka?
Tun da nake ba wanda ya taɓa kai ni wajen jami'an tsaro, ko ban taɓa ɗauka wasu kayan laifi ba wanda aka kama ni, ba mu taɓa faɗa da wani ba. In dai ba
Kuma duk dukiyar da ka samu kowa ya sani kila daga kaba kaba zuwa ya ka fara samun dukiyar ka?
Insha Allah. Dukiya ta tsakanin da Allah kaba kaba na fara. Kai ma dai da muna zuwa muna tallar karas kudu ga kaina shekarar da zan yi aure, saboda tun dai yana ƙarami uwata Allah mata rasuwa. Tun yana ƙarami wurin haihuwa ta biyu Ta rasu.
Ta rasu.
Sai ubana.
Kenan yanzu baka da uwa, baka da uba?
Eh, ban da uwa, ban da uba, sai kannan shi da yannan shi. Kai bai ma da yannan, sai kannan shi saboda Allah.
Da karas kaka zuwa?
Eh, muna zuwa muna tallar karas. To a wannan shekara har Allah ya taimake mu dai na zo na zai aure. Ina yin aure, wani kanin babana ya ara man kuɗi, na cika na sai wani ɗan zafa lokacin mai hayaƙi.
Kenan tun lokacin Yarima?
Eh, tun lokacin Yarima.
Tun wurin shekara 20 da
Eh, yawwa. Da na sai ta ina kaba kaba har na biya shi. Ina kaba kaba, ina kaba kaba har Allah ya taimakan.
Duk kuma nan Dan Sadau ka kaba kaba?
Duk Dan Sadau, yankin Dan Sadau gaba ɗaya. Akwai lokacin da muke zuwa nan kuma cikin gari mai kaba kaba nan Gusau, don nan na yi makaranta Arabi nan Gusau. Na yi turin baro nan garin, na yi komi dai, na yi makaranta gwargwado. Shi muna kaba kaba nan, duniya ta sani, jama'a sun sani. Har na kai na sai da wannan mashin na sai wani. Har akwai lokacin da na haɗa mashin uku na kaina ana
Duk nan Dan Sadau ana ba kaba kaba?
Eh, domin Allah. Sai kuma aka waye gari ina haɗawa da noma. Aka waye gari na sai gwab tana 550,000 ne.
Lokacin?
Eh, na sai ta Tuwaris nan, na sai ta in gidan ruwa. Na zo na je ina aiki da ita kwanuka dai, kuma abubuwan suka kiya, na sai da ita na koma kabo kabo na. Daga nan har Allah ya taimaka na kai na sai wata tsohuwar kanta. Ita kuma dai aka ta abin ga na shekara 3 da ita. Sannan na sai da ita na sai wata bambalista.
Duk dai motoci.
Duk dai eh. Kuma daga nan ina ta yi, ina ta yi, ta shekara 3, ita kuma he bara ita ce sai kuma na sai da ita.
Ka sai wannan.
Na ci na sai wa ta yanzu.
To kila to duk dai kuma duk a nan Dan Sadau haka abinka ko?
Duk a nan Dan Sadau, he dai in rani yayi ba wani aiki ina iya hita nan ɓangaren yamma mu shiga mu yi aikin motar mu can waje irin Sokoto, irin Jega, irin Kebbi.
Har Nijar ko? Kamar yadda ka ce.
Eh, ƙwarai.
Kenan duk dukiyar ma da ka samu, duk wanda Dan Sadau ya san lokacin da
Tsakani da Allah ƙwarai, in dai mutum bakin Allah ya ba kuma yana iya rance mata.
To kenan yanzu kai wani tashin hankali hake ciki?
Ni ba babban tashin hankalin da ya wuce ni dai ƙauyen mu muna ɗarɗar, kuma na dawo gari kuma ga an sa man ido da ban san laihin da masu ba.
Kuma ga ka je wurin hukuma.
Kuma ga wajen hukuma na je ba wani takamaimai labari da ɗashin waya zan sa kaina, shine na rugo da gudu nan a Ga rayuwa na tana cikin matsala.
Kuma ga rayuwarka tana cikin Su kullum suna zuwa suna riba in kana nan ko baka nan. Kuma ga dukiyarka ba za a ce ta rubannan ɗaruruwa ba ta mamiluya.
To ka gani.
Tana hannunsu ba na labari.
Kwarai, gaskiya ne, haka ne.
To yanzu wani mataki ka so ita wannan ƙungiya?
To ni dai ƙungiya ga hukuma Oma, ina roƙon don Allah don Annabi ta taimaka ma a nemo man haƙina, a an so man kayana.
Allah ya sa mu dace.
Amin, daraja Annabi. Allah ya saka muku da alheri da sauran jama'a arziki.
Sunana Kwamar Salisu Umar, wanda mutanen Zamfara suka yi sani da Ɗan Sula Mustajan yau, kuma ni ne shugaban ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasa reshen jihar Zamfara, kuma ƙungiya mai zaman kanta a jihar Zamfara.
A mai girma ciyaman, ga wannan bawan Allah wanda a ɗan asalin Madaɗa ne a masarautar Ɗan Sadau da ke ƙaramin hukumar mulkin Maru a jihar Zamfara, wanda kamar yadda ya faɗa cewa yana zargin wannan hukuma da gwamnatin jihar Zamfara ta yi a wato CPG, Community Protection Guard, wadda ake sani da askarawa. Na farko dai ya sanar akan matsalar da ya faru tun ta asali, a mota ta ta lalace a daji. Ya sanar da ɗaya daga cikin jami'ansu cewa ga abin da ka faruwa, ya sanar da ita hukuma.
Har an zo ma an san cewa zai shigo da kayan, kuma ya kirawo shi da sunan ya zo ya mai escort a san cewa lalle ga matsalar ta same shi, amma ya ta kira ne ki ɗauka. Da ya ƙarshe wasu waɗanda yake zargin akwai ma haɗin kai to asali da suwa sun ka sun ka ta sassara ne, wanda su askara da kan sun haje sun kai shi asibiti, wanda bayan ya warke, a ko in ce duk da ko yanzu bai warke ba, kamar yadda muke gani ga alamomi na tambona ga jiki ne, bai da warkewa ba. To kuma an ka zo gida ne an ka zagaye shi, wanda aka kwashe mai dukiya, a wanda kuma yanzu rayuwa ta tana cikin tashin hankali, kasancewar kullum ana zagaye a gida ne, wanda ya dai kai sarkin Ɗan Sadau da dai duk wasu anda masu ruwa tsiye sun ka cancanta a ce su kwato mai haƙƙi haƙƙi ne, amma ƙarshe dai sun ƙe ba su yi abin da ya cancanta ba. A matsayin ku na ƙungiyar da ke fafutuka a kullum domin ganin cewa mai haƙƙi an ba shi haƙƙi ne kowane ne, ya za ku yi ku shiga a cikin wannan lamari domin ganin cewa wannan bawan Allah an kwato mai haƙƙi ne in yana da shiya, in ma kuma yana da wata matsala a yi ƙoƙarin ganin cewa an hukunta shi daidai laihin da aikata?
To, na farko dama mu aikin mu koyaushe bin doka da oda. Duk mutumin da zai saki doka, babu mu babu shi. Ya bi gabas mun bi yamma. So wannan askarawa da an kai creating a jihar Zamfara, dama an yi creating ɗin su ƙarƙashin doka, kuma an aje su don su yi ma doka aiki. So nan kira zan yi ga ainihin gwamnatin jihar Zamfara kai tsaye, saboda matsalar askarawa ta shahi gwamnatin jihar Zamfara kai tsaye, don ɗiyan gwamnatin jihar Zamfara ne. Kuma wannan matsaloli nasu an samu ɗai jihar Zamfara ta sani, mutanen jihar Zamfara ta sani, duniya ta sani. An samu biyu, an samu uku. Duk abin da an ka samu ɗai ya kamata a yi zama mai kyau a kan shi, wanda an ka samu biyu ya kamata a yi zama mai kyau, wanda an ka samu uku ya kamata a yi zama don a kai ƙarshen matsalar. Wannan matsaloli da ake ganin su ƙanana ana bari su ke kai mu ga damun sani. So musamman matsalar jihar Zamfara kan cokam ta ta'allaka kan ire-iren wayan abubuwa. Duk mutanen da ake bi, ake bi, ake bi, ƙarshe aka kai su bango, abin da an nasu su dawo a yi ramuwar gayya. So ina kira ga gwamnatin jihar Zamfara, ga mai girma gwamnan jihar Zamfara Dr. Dauda Lawal Dare, da kuma ainihin kwamishinan shari'a na jihar Zamfara da kwamishinan tsaro na jihar Zamfara. Duk da na san su mutane ne masu adalci wanda ke karɓa korafin talaka, wa'annan matsaloli ya kamata a zauna a duba su, kuma a bincike su, a gane mi asilar su, mi ya kawo su ko mi ke kawo su. Kuma ina kira ga shugaban askara na jihar Zamfara, wanda yake na san shugabannin ba su goyon bayan zalunci kai tsaye. Wannan matsala za mu fara tunkara ta kai tsaye, mu zauna a yi inviting ɗin kowane ɓangare, da shi mai koke a gabanmu da wayancan da aka cewa su yi ba daidai ba, a zauna a ga ina rashin daidai hito, kuma duk inda rashin daidai hito a hukunta. Dama ana laihi ana bari ba a hukunta shi ke haddasar da matsala, amma duk wanda an ka bincika aka gane mai laihi ne, to don me ba hukunta shi? Ba za mu goyi bayan mai koke ga mu ko goyon bayan askara ko goyon bayan waɗanda sun kai ba daidai ba. Duk wanda ya ba daidai ba, to abin da buƙatar mu a hukunta shi daidai wa tsarin dokoki na ƙasa sun ka ayyana kan kowa, kan kowane irin mutum, kan kowace irin gwamnati, kan kowace irin majalisa, kan kowace irin ma'aikata. Na biyu, ina kira ga uwayenmu emiyoyi da suke zaune a jihar Zamfara. Akwai matsaloli daban-daban kowace local government wanda ya kamata su uwayen al'umma ne, kuma dukkan mu makiyaya ne, kuma wallahi sai Allah tambaye mu abin da ya ba mu kiwo. Dukkan wanda an ka ce talaka yake ƙarƙashin ka, hakkin shi kan cokam da na iyali ne na kanka. Ya kamata su zama masu bin hakkoka, masu kiyaye hakkoka, masu yin abu tsakani da Allah. Duk wani wanda ya ba daidai ba, ko da nasu ne, ko wane ne, ko yake gare su, a tabbatar da cewa an hukunta shi. So wannan matsala ta Ɗan Sadau ko ta Koyon Bana ko ta Madadda, insha Allahu za mu shigo cikin ta gadan-gadan, babu gajiya, babu jin tsoro, babu shakku, babu tsoron duk wata barazana, babu gudun wani tashin hankali. In Allah yadda, na san duk mutumin da ya dogara ga Allah, ya tsaya ma Allah, Allah ya isa mai, ya bar haufin komi, ya bar tunanin komi, ya bar wayoyin komi. Wannan ofis mun tsaya ga Allah, kuma mun san Allah na tare da mu, kuma zai muna mafita, kuma yana kai muna mafita a jihar Zamfara.
Wannan ba Allah, insha Allah daga yanzu za mu tashi ga dangadan mu bi koken shi, mu tabbatar da ganin an yi adalci ko wani ɓangare. Saboda nan gaba za a kulɓa kaɓanna a ce jaɓaci ga inda matsala take, sai a batta a dawo nan. Ana barin wuta cikin murhu sai a koma ɗauka wuta a makera. In Allah da wannan matsala mun shirya mata da ire-iren shi da duk wani mutum zai zo ya koke a gabanmu. Abinda abba musu mara gaskiya, mu ba mu goyon bayan rashin gaskiya. Ko da mutum ya zo gaban mu bincike bincike mu gano mutum bai da gaskiya, to we are ready to mu riƙa tare da mu ma a hukunta shi. Amma dai ba za a hukunta mutum ba tare da an bincike ba, ba za a ɗauki mataki kan mutum ba tare da an bincike ba. Abun da yasa aka yi avoiding ɗin 'yan sa kai na gargajiya, aka ɗauki askara aka sa don su yi bincike, aka yi musu office tun daga na jiha har na local government, aka ba su training, aka ba su kayan aiki, ba su ɗaya da local 'yan sa kai, su yi ta daga cikin local 'yan sa kai. To ga matsala ta biyo ta ɗaya da ta biyu, za mu bincika mu gani ina sila mi a sila mi ya kawo ta, mi ya faru, ya an kai ta. Kuma insha Allah duk wanda adda hannu cikinta wanda ya ba daidai ba, za mu tsaye tun daga ofishin askarawa har zuwa gaban kwamishinan 'yan sanda, tare da za mu sanar da jami'an tsaro na farin kaya, wato DSS, mu tabbatar cewa an shigo ciki an yi matufka hanci, an gano mi a matsalar. Kuma dukkan masu neman wannan ofis namu suna tuntuɓar mu ta number mu 081 32 49 4755, ko kuma ofishinmu da ke Kambari Plaza kusa da Government House a gaban Jari Bola. Muna godiya bisa ga ɗimbin gudunmuwar da mutanen ƙasashe daban-daban suke bamu da uban tahaya, jagoran tahaya, Barkata Family mai iyali. Muna godiya, Allah ya saka muku da alheri. Assalamu alaikum.